Da ka gabatar na alkhairi. To ba shakka, wato wannan gida ne mai albarka, dangi ne masu albarka, saboda mahaifinsu ya gabatar da aikin alheri. Allah ka jaddada masa rahama. Allah ka sa wannan zama da za mu yi ya zama tofi dayi a gare shi. Allah ka yalwata kabarinsa. Allah kuma ka raye zuri'arsa. Allah ka ƙara albarka a cikin zuri'arsa da gidansa ga baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi yanzu a mun zo nan, da muka zo yanzu gashi jama'a an taru, jama'a sun taru, kuma ba wani abu ne nan ya tara mu ba. Abin da ya tara mu, mun taru ne don mu girmama Sayyidina Rasulullahi. Mun taru don mu girmama shugaba. Kalmar nan da Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Allah ƙara mana son shugaba. Kuma ina horo daga 'yan wannan mazauni, a je a samu masu maganganu su daina yi. Zancen Annabi zami. A ce masu hira su daina. A samu nutsuwa saboda muna da manufa a cikin zamanmu. Ba zama ne na mu zo mu yi biki mu tashi ba. Kuma abin da za mu yi ɗin yana ya zama wajibi sai an ba shi haƙƙinsa. Saboda shugaba haƙƙinsa dole ne a kula da shi. Idan za a faɗi Annabi sai an shiru, sai an nutsu, sai zuciya kai. Yana daga abin da rijalu suke faɗa. Ka tsauna kanka sanda ka ji an faɗi sunan Annabi ba ka ji komai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kana da larura. Wannan annabin ba a faɗarsa tsiga jiki ba ta tashi ba. Ba a faɗarsa a ji shiru a cikin zatin jiki. Allah ne ya faɗa. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Ku ƙarfafa shugaba, ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu. Aka tambayi rijalu masana ilimi, me wa tuwaqqiruhu? Aka ce tubaligu fi ta'zimihi. Ku kai iya ƙarfin ku wajen girmama shi. Dan wanda ya girmama shin Allah kenan ya girmama shin abin da ko za ku mutu ba za ku iya girmama shi kamar haka ba. Mutane mu ji tsoron Allah. Yau mushkilar da take mamayar duniya kenan. Ƙoƙarin sai an tauye darajar shugaba. Ƙoƙarin sai an sauko da shi, da ko ba zai sauko ba. Shi duk kiftawa da bismillah cirawa yake yi. Shi aka bawa walal akhiratu khairul laka min al ula. Shine wanda idan aka so shi duk arzikin duniya da lahira an same shi. Shine wanda in baka same shi ba ko me ka tara a duniya a gurin Allah matalauci ne kai. A kiyaye masa alfarma, a kiyaye darajarsa. Shi Allah iba ya jingina bayan halitta da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya masa wasa sai Allah ya halakar da shi. Nisa kuma muƙasudin ma taron azzama Annabi muka zo yi, girmama shi zami, sansa ya shiga zuciyarmu, mu sake samun taraki daga ajin da muke mu tashi in mun gama karatun nan Allah ya maida mu wani ajin na gaba. Baya ga wannan ba wani muradi ba da wannan, ba abin da muke so baya ga wannan. Saboda shi shugaba malam ayar Allah ne, shine sirrullahi, shine hujjatullahi, shine Allah rabbul izzati da kansa ice ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanu min rabbikum, ga hujjata nan ta bayyana. Sai kuma ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina.
Me burhanu? Shine Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi mutane su shiga hankalinsu. Mutane abin tausayi ne. Ƙarfin wannan annabi, ga abu ne a gabansu Allah yake so kowa ya sani. Mutane suna shiga cikin wani jejin da a can ramin kabarinsu zai kama su su faɗi. Ya zama abin da suka yi a duniya ba komai ba ne. To don haka nan gurin zuwa muka yi mu yi zance, zuciyarmu ta yi munajati da asararu na Allah, ta ji girman Annabi Muhammadu. Sirrul hamdi ya shiga cikin nan. To sannan kake mutum fa a gurin Allah. Baya ga wannan, billahi lazi kawai gawa ce take tafiya. Ba ruwan Allah da mutum. Sai abin da ike so ɗin ya shiga nan. Saboda haka lallai yan uwa, manufa babba a cikin nan da muka zo muka zauna ba manufar a kamo sunan wani mutum ma a yi masa magana ba ne. Ba manufar mu zo nan mu kira sunan wani da wani wai mai musu raddi ko mai musu wani zance ba. Ba wannan ba ne. Mahimmancin abin da yake gabanmu ya wajabta mana mu manta da kowa don mu kai ga abin da muke so. Domin lallai ɗan adam kullum akan wannan falakin yake tafiya. Ya kana zaune a ce mai unguwa yana kiranka, ɗan aiken mai unguwa yana tafiya, sai ga ɗan aiken mai martaba sarki yana kiranka. Ka ce za ka gun mai unguwa? Ka ma tuna wani mai unguwa? To abin ya fi haka in a sha'anin manzan Allah ne. Duk wani abu da ka sani a duniya a gurin mu gabaki ɗaya bai kai ƙwayar zarra ba idan ga shugaba Muhammadu. Shi ne komai, shi ne sirru zati, shi ne za ka ji sunayen nan nasa, mahalicin talikai fa ya kalle shi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anya mutane sa gane mai wannan mukamin kuwa? Eh? Sa gane wannan? Waɗanda Allah ya ce suna da mukamin annabta da risala, ya aika su gurin mutanensu, guraren unguwanninsu da ƙauyukansu da biranensu. Ya ce a wannan aiken ba su da tsara a cikin mukami, saboda su manzanni ne. To shi ku annabinmu Allah cewa iwa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya dawo kuma yana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya dawo ina wa arsalnaka linnasi rasula. Ya dawo gun ahlul kitab yana ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna, ga annabi na nan ya zo, yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukfuna min alkitab wa yafu an kasir. Ya gama wannan ya dawo qad ja'akum minallahi nurun. Da nace da ku rasuluna, yanzu kuma sunansa nuru, sai da na nurun lahi, hasken Allah ne. Shugaba waɗanda suka san shi wato na musamman ne. Saboda haka babban makasudin wannan makaranta, ita wannan makarantar da kake gani, Allah ne fa ya kafa ta. A haɗu kawai a yi zancen annabi a tashi, domin shi ne muntaha ilimi a duniya, shi ne jauhari, shi ne gwal. Baya ga sanin annabi, duk abin da ibiyo bayan wannan ɓawo ne, in ka ɓare shi sai ka wurgar da shi. Amma ɗan cikin da ake buƙata ka je da shi gaban Allah, Allah ya ce na yarda da abin da ka zo da shi, to ka je masa da shugaba. Eh, a buɗe kayanka.
A ga ƙarfin alaƙarka da annabi. To nan Ubangiji zai izina ko kai waye. Saboda haka idan aka zo aka zauna, sai ka samu nutsuwa, kai shiru. Akwai abubuwan da za a faɗa ta yiwu baka gane su ba. To ko baka gane ba, duk abin da aka faɗa ƙarshen manufarsa shine ka tafi halarar da ake girmama annabi. In ka je nan, to wallahi tallahi ka gane karatu. Idan kuwa duk karatunka baka gane matsayin shugaba da fifitarsa akan bayi da cirawan matsayinsa akan halitta gaba ɗaya ba, da cewa shine sirrin komai, har yanzu baka san komai ba. Wallahi wannan daƙiƙanci ya mamaye ƙwaƙwalwarka, domin ka wurgar da abin da yake mafi bayyana, abin da ya fi rana bayyana, ka ɗauki abin da yake ƙasan ƙasa. Yanzu nan na gama gaya wa 'yan uwa cewa a shifa da ake karantawa, alƙaliyal da i buɗe a shafarsa, farkon babin da i buɗe a shafa da shi shine babin da yake magana fi ta'azimil aliyil a'la liqadar hadha nabiyil mustafa qawlan wa fi'lan. Ya al-aliyul a'la i girmama annabi, dan ka gane kai ba kowa ba ne in baka girmama shugaba ba. Ya al-aliyul a'la ike magana da shugaba, dan ka gane kai me kai, ya kuma annabi yake a gun Allah. Ka gane cikarsa da mukaminsa da wadatuwarsa ga barinka, dan ka gane cewa kai ne abin tausayi, kai ake nema ka zama allazi wahidan, ka je ka nema abin da ake nema a gurinsa, wanda rabbul izzati zai magana da shi, ya ce da shi ya ayyuhar rasulu. Daidai lokacin da duk annabin da zai kira sai ka je na cewa ya Adamu, ya kai Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Sai ce ya Yahaya. Wannan Yahaya din fan aka buɗe ma mukaminsa sai ka firgita ya ka mutu. Wallahi in ka ga ƙarfin mukaminsa na annabtarsa da risalarsa sai ka hallaka. Amma makakin halitta sai ya ce ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa. Ya kalli annabi Dawudu ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Ya ce ya Isa, ai khaliqu ne yake kiran makhluk, mai halittar ne yake kiran bawansa. Sai yaya? Sai kuma ka je na cewa ya Zakariya'u inna nubashiruka bi gulam. Duk wanda ka ji ya kira sunan nan nasa, billahi lazi aka buɗe ma ƙarfin mukaminsa sai ka firgita. Amma saboda mahaliccin ne yake kiransu, ka ji abin da ya ce, yake kiransu da zarar sunansu, amma dan ya nuna maka kai ka san Annabi Muhammadu, ka san Sayyidul Wujudi, ka san shugaba. Sai to zo ka ji daga fada Allah in za a kira shi cewa ake ya ayyuhar rasulu. Auna wannan abin ka gani. Amma dalilin inda za ka gane baka gane komai ba, dan dalili baka gane Allah ba, baka san Allah ba, baka san ƙarfin sulɗaninsa da ikonsa ba. Da ka san haƙiƙa sulɗanin Ubangiji da ƙarfinsa ya halarto zuciyarka, ka ji ina cewa da shugaba ya ayyuhar rasulu, ka ji yana cewa ya ayyuhan nabiyu, ka ji yana cewa da shi afallahu anka lima azinta lahu. To da ka gane cewa billahi allazi la ilaha illa huwa ya zama wajibi a kanka ka kama hanyar da zaka girmama annabi, dan ka gane cewa komai Allah ya bashi, Allah ya bashi, Allah ya jingina komai da shi. Zai ce da shi Alam nashrah laka sadrak, tabbas na yi lota ƙirjinka ya shugaba. Wa wada'na anka wizrak. Sannan ya zo ya ce allazi anqadha zahraka wa rafa'ana laka zikrak. Kai na ba rafa zikri, kai ne ban ajiye ambatanka duniya ta shiru gabarin ambatanka ba, ba duniya ba, har mala'ul a'la ko ina faɗaka ake yi. Haka fa yake fa a gun Allah fa. Allah ne da kansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Kai a ganin ka waye nabi ɗin nan? Ko za a yi wani tawili daban? Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, sallu alaihi, ku yi masalati. Ya ku masu imani, ku yi masalati, kar ku yi wasa. Lokaci ya zo da irin rudaninsa, da irin hayaniyarsa, da abubuwa duk da ake yi, ka gane cewa ba wata rana wacce fada Allah za ta yi a sannu-sannu wai saboda zamani ya zama wani abu akan janabin manzon Allah. Ba a yin haka. Kullum kaifin karuwa yake yi, kaifin karuwa yake yi, martaba ƙara karuwa take yi, saboda shi ya ba wa komai. Shi ne limamin da'irar nubuwa gaba ɗaya, shi ne wanda yake alfardul jami'u, mutum ɗaya tak wanda itare komai. Kaji yana cewa utitu mafatiya khaza'inil ardi, duk taskokin ƙasa yau suna hannuna. Arzikin taskokin ƙasa na Allah suna hannun Annabi Muhammad. Kaji duk wata hanya manzo Allah ya ce yake gaya mana, duk inda aka rabu biyu manzo Allah ya ce in na taho sai hanyar da nake bi hanyar da tafi tsada tafi daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya raba al'umma guda gida biyu, sai yayi ‘yan wuta, yayi ‘yan aljanna. Ya ce akwai ashabul yamini wa ashabul shimal. Manzo Allah ya ce to ni ina cikin ashabul yamini, kuma ni ne mafificin ashabul yamini. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana faɗa tun mun farkon mun ɗalak tahowarsa, yace Ubangiji bai gushe ba yana ciro ni daga tsatso na tsarkakan mazaje izuwa mahaifa ta tsarkakan mata. Yace ban dakata ba har sai da na fito tsakanin iyayena guda biyu, dukkaninsu gwal ne, baya shiga jikin zatin ɗan adam kuma sannan ya zama wani iri haka. Duk mutanen nan da manzan Allah ya shiga jikinsu a zamanin kowanne babu irinsa min awwalid duniya ila akhiriha. A zamaninsa ya shiga jikin Adamu, ya fito ya shiga jikin Shisu, ya fita daga nan ya koma jikin Nuhu, ya fita daga nan ya koma jikin sa Annabi Ibrahim, ya fita daga nan ya koma jikin Annabi Ismaila. Haka ya dinga tahowa. Shehu Yusuf Nabahani yana cewa qad taharra kara'iman wa kiraman. Da zai zo duniya wato rijalu idinga biyowa, idinga biyowa, idinga biyowa, saboda annabi tsarkakakken bawa ne. Duk mun ta mukami gurin sa ya tafi. Kuma duk mutumin da ita wai daraja annabi kamar ƙwaya zarra, jazaman ya shiga jahannama. Ba a tauye masa daraja, ba a yi shi dan a yi tauye darajarsa ba. Shi cikakke ne, ta kamala fihil husnu gaiban wa mashhadan. Kyau ya cika, kyakkyawa ne. Allah bai taɓa halitta maluki mai kyau kamar manzo Allah ba.
Wa'anda suka faɗi kyan nasa fa, shaidar tarihi, shaidar hadisai suka kawo su. A ce da kai ga sayyidi, ga Imamu Ali, ga Sayyida Aisha, ga irin su Hindi ɗan Abi Halata, ga irin su Ma'aridu ɗan Ma'aikibu, ga irin su Abu Dufaili, ga irin su Huraimu ɗan Fatuku, ga irin su Hakimu ɗan Hizam, da ire-irensu suka haɗu, su ne suka yi wa mutane bayani ya siffar manzan Allah take, ya siffofinsa. Billahi lazi, har ka gama karanta tarihin mutane a duniya, ba za ka taɓa jin an ce da wani azharar launi ba. Wallahi babu. Duk duniya babu sai annabi. Shi ne aka ce ya siffarsa take, zai ce kana azharar launi. To ya za ku ce azharar launi? Suka ce in an ce fari ne ba a yi daidai ba, in an ce ja ne ma ba a yi daidai ba. To ya ya kamata a faɗa? Ce kana azharar launi. To ya measurement ɗinsa yake? Dogon mutum ne? Suka ce laysa bi dawili, ba dogo ba ne. To kuma wala bil qasiri, ba gajere ba ne. To tsakatsaki ne? To ba tsakatsaki ba ne. Dan wani sahabi ya ce wallahi ba tsakatsaki ba ne. Ya ce domin shi annabi a ɗuwalu minal marbu'i, duk tsakatsakin da yake duniya annabi ya fi shi tsawo. An kuma kace dogo ne kwai daidai ba kuma. Ai shugaba kenan malam. A siffofinsa fa malam haka yake. To gashinsa ya za mu ce da mutane? Ya za a ce? Kun san dai gashi kala biyu ne, da dogon gashi irin na Tura da Larabawa, ya lolo kenan, shine sabdu. Sai irin namu, gashi nan kowa yana kallonsa, sunansa ja'adu, ƙarangiya sunansa. To ya shugaba nasa yake? Sai a ce rajul sha'ari. Duk duniya shi kaɗai ne da wannan, shi kaɗai ne da wannan. Tafiyarsa ya yake yin tafiya? Ya taƙalla fil mashi ka annama yanhaɗu min sababin, kai ka ce daga tudu yake gangarowa. Har yau ba masanin da zai iya kwatanta ma yake tafiya. Wallahi ba zai yiwu ba, ba magana, ba zai yiwu ba. Ita wannan tafiya shi kaɗai aka bawa. Ce yana tafiya gaba-gaba. Abu Huraira ya ce wallahi muka zo muna bin sa in ana tafiya, ice idan tafiya ta kai tafiya, in ka kalli shugaba sai ka ga kamar ƙasa ce kawai take wucewa ta ƙasansa. Ka annamal ardu tudwalau, kai ka ce kwashe maka ƙasa kurin ake yi. Ke kuma ba za ka taɓa ganin abu mai kyau da kwarjini da nutsuwa da kyakkyawan yanayi ba irin sanda yake tafiyan nan. Kai kuma in za ka bi shi, kai kuma a ga kana ta zabga gumi. Shugaba kenan ma, wanda Allah ya fuskanto da idan halitta duka, ya mai da duniya in masallaci ce, to manzo Allah shine mihrabul wujud, shine gidan liman, shi ake kallo. Ya shirya masa siffa mai ban tsoro, mai ban mamaki. Yanzu wa ka taba gani a duniya yana ganin gaba kuma yana ganin baya? Annabi. Su kansu fa an aka zo wani abun fa, manyan malaman ne fa za ka sun dawo kuma ba su gane komai ba. Akan ganin idansa yana ganin gaba kuma ina ganin baya. Manyan masana ilimi sai da sun iya dinga kwashe musu kafa saboda ba su gane wannan abun ba. Za a ce ya wace kimiyya ce za ta sa kana ganin gaba kuma kana ganin baya? Kai, a cikin malamai akwai wanda suka ce akwai idanuwa biyu a bayansa. A ina suke? Suka ce a jikin kafaɗarsa suke, da ta dama da ta hagu, amma 'yan ƙanana ne kamar kan allura. To da su yake ganin bayan. Wasu suka ce billahi allazi la illa huwa ba haka ba ne, ba wani ido a bayansa.
To suka ce, aka ce da su, to tunda kun ce ba ido a bayansa, ya ike ganin baya? Sai suka ce abin da yake faruwa gilas ne, kaman wato bango zai zama kamar gilas a idansa, to sai ya ɗauko masa hoton na baya. Ka zai yanzu ka tsaya gaban gilashi, ai kaga za ka dinga ganin bayan ka ko? Suka ce haka ne. Sai aka ce to an je inda ba bango kuma yana kirawo na bayan kuma. To ya aka yi? Aka ce kun ga abin da za a gaya muku, ba wani magana wai gilas ko wani bango. Manzala da wannan idan yake ganin gaba da shi yake ganin baya. Ai ba to ai ya gama gaya wa mutane ma gaskiya. Ina nan ke karanta Muwaɗɗa, a ci gaba ana karantawa, za ka ga an zo hadisin da manzo Allah yake cewa fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Kuran Allah zuciya kuma ina gani. To shi ba ya fi baya ba nan gurin kuma ya faɗa ya ce fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Nan yadda kuke ma ina kallon da yadda kuke. Ni la'arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayan bayana. Wannan ido fa malam, wannan ido duhu baya damunsa. Komun bakin duhu yana gani kamar yadda yake gani a hasken rana. Haka idan annabi yake. Idan nisa ya nisa, idansa baya damuwa, yana gano abin da yake a nesa nesa. Ba an faɗi magana Abu Haisa mata ba da ya je Tabuka. Wancan me wani abu ne can ya Rasulallah yake towa, ba mu san ko me ba, ga nisa can amma ba gane komai ba. Yace ba kwa gani Abu Haisa mata ne gashi nan. Nisan kuma ba zai bari idan kai gane kowa ba, saboda kaifinsa idansa. To duk da haka kuma kar ka ji labarin irin tajalliya. To wannan fa abin da ya rayu da shi ne wannan jikin nasa tun da ya rayu a duniya, ɗan adam babu abin da yake amfanuwa da shi na nasara da cin burinsa irin zatin manzan Allah. Baka da lafiya, ka zo ya dafa ka, za ka warke yanzu. Ƙwarai. Wani ya ce ya Rasulallah, ka ga larurar da ta sama menene? Ya ce kaga hannuna ya cika da ƙari don bulala doki ban iya ba, wani ƙari ne ya cika hannun. Kafin zafi ya ce matso nan, yana matsowa sai ya yi ɗora nasa hannun akan ƙarin, ya ɗora canjin ya ɗauke, sai ba komai a hannun, ba komai. Wannan ya zo, ya Rasulallah, kaga idona inda ya koma, da ido a buɗe amma ba na ganin komai. Shine gila kuma kenan. An kai ta rufe ma ido, sai ka yi haƙuri, ai ta baka haƙuri, ba za ka buɗe ido ba. Ba yana ganin shugaba, shugaba ya ce matso nan, ya kama idan ya bushe masa nan, ya bushe mana, ya ga kowa ba. Ya zo ya fashe da kuka a gaban annabi. Rasulallah, makanta ido ba da ba na gani gaba ɗaya. Rasulallah, ka taimaka mu. Shugaba ya ce ku je ku ɗauko masa buta ya alola, ya alwalar. Ya ce ta yake sa raka biyu, ya yi raka biyun. Ya ce za a je wata kalma duk na faɗa kai maka faɗa. Ce ni Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika. Malam kaji fa, wa atawajjahu ilaika, ina kamun kafa gare ka ya Allah, bi nabiyyika nabiyir rahmati. Shugaba ya faɗa maka. Sai shugaba ya ce ce ne ya Muhammadu, amma mu sai mu ce ce ne ya sayyidina Muhammadu, ya shugaba Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika. Allah ce kana ba da ni ya buɗe ma idanka. Ce ni Allahumma fa shafiya.
Yana faɗa sai na Usman ya ce billahi lazi, sai gashi ya buɗe idansa. Ya ce kuma duk ya fi mu gani a gurin nan. Wanda suka zauna da shi abin da suka yi sun jaibu shehu za ka je na fa sha'anuhu sha'an ajib. Wannan duk abubuwa ne waɗanda daga baya ma duk sabon sai ba wannan abubuwan. Ka dawo cikin al'ummar sama da yi watsa su don ka gane cewa shi ya tashi daga nan ya yi gaba. Yanzu a shafa muna karantawa, sahabi ya ce ba mu taɓa ganin ta'ajibi a duniya irin wanda muka gani ba. Ana cikin yaƙi, sahabi guda wani ya ɗauko takobi mai nauyi da isara masa a kafaɗarsa, sai da ta shigo cikin ƙirjinsa, ma'ana ya raba shi gida biyu. Aka ɗauko shi, ba sun ce ba taɓa ganin ciwo a duniya mai bala'i kamar wannan ba. A raba ɗan adam biyu, an tsintsinke jijiyoyi, spinal cord an karya ta. Aka matso da shi gaban manzan Allah. Sahibul Hussein yana fagen yaƙin nan, ce ga abin da ya samu. Aka buɗa, malam, an raba ɗan adam biyu. Ya kama shi sai ibusa a tsakiya, sai ya haɗa shi, ya ce kuma inda za ka. Allah ya gyara abin. Gaba ba wasa ba ne malam. Eh, babban magana ce. Za ka ji ma suna cewa sai muka ga yana magana, yana faɗa wani abu. Na asma'un Allah ne da yake faɗa. Har masana suka dinga cewa a ɓoye a ɓoye yake faɗar su, wasu suka ce a wallahi fili yake faɗar su. Illa dai duk kaifin bala'in kwakwalwarka ba ka gani ba, ba kuma za ka iya dawo da abin ba in ya faɗa. Saboda nuru ne ai yake aiki. Allah ka ba mu hasken manzan Allah. Allah ka haskaka mu da haskensa. To a haka irayu, saboda waccan nurani Allah, shi manzan Allah nuru ne, kuma abdu ne, kuma rasulu ne, kuma nabiyu ne, kuma al'ummiyu ne. Duk kirarin Allah ne a kansa, kuma duk sunayen nan yana rayuwa da su, yana amfani da su. Yanzu wannan sunayen guda 200 da guda ɗaya, ya tani wa wahidin na dalailu, dukkaninsu kaga suna raka sunan Muhammadu ne. Kowanne kuma ya amfani da shi. Ce li khamsatu asma'in inda rabbi, sunaye na akwai guda biyar a gun Allah. Yace ni ne Muhammadu, wa ana Ahmadun, ni ne Ahmadu. Malam kaji Qur'ani ma kai faɗa, wa mubashiran bir rasulin ya ati min ba'di smuhu Ahmadu. Ka tafsirin nan, lokacin tafsiri da yana zuwa, ina ba wa masu tafsiri shawara. Yanzu in ka manta da wannan nukuda, ina tunawa da kalmomin girmamawa wanda Allah ya zaɓe shi zai zo ya tsaya a gaban mutane ya gaya musu kalamun lahi. To ina shawara, kar ka gama tafsirin ka ba a san annabi a bakin ka ba. Gaskiya, ka kama zuciyar bayi ka sada su da, domin wannan littafin shi aka faɗa a ciki, nan sirrinsa yake. Bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'an al-furqan. Yabansa a cikin Qur'ani yake, ba inda aka faɗa annabi sai Qur'ani. To faɗarsa da Qur'ani yayi abin da komun hangenka sai ka haƙura. Yasa bayi ba ran da za su ci nasara a duniya idan manzon Allah bai zama alƙiblarsu ba, idan bai zama nasu ba, wallahi ba su ci nasara ba, ba su ci nasara. Idan ku kabi ai ya gama magana da wasu abin ya faɗa ni da shi ne da abin nan, amma ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. To ba wani muttaki a duniya wanda yake tsoron Allah sai wanda ya samu annabi ya fana'i da shi. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil wa yanhahum 'anil munkari Wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum. Wannan Allah ne fa yake wa shugaba kirarin nan fa. Wal aghlal allati kanat alaihim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu lati ulaika humul muflihun. Wannan kuma ya rage ruwanka, ya rage ruwanka. Ka je duk abin da za ka yi kai a duniya, amma ka sani akwai abin da shi Allah yake buƙatar ka ji shi. Wannan tunaninka da lissafinka, amma ka sani in ba ka yi lissafi daidai ba, ka yi lissafin gaskiya. Wallahi ya nuna wa duniya cewa in dai kaga ka rubuta, to annabin nan kai riga da wando, kai ka lulluɓe zatin ka da shi, to shine in ka je gaban Allah sai ce zo ka wuce, na yarda da kai. Saboda haka lallai lallai muna cikin farin ciki, muna cikin alkhairi. Allah ya mana karamci, ya mana baiwa. Ya zama wajibi mu gode wa Allah da isa muka zama a cikin al'umma Annabi Muhammad. Muna cikin al'umma manzon Allah. Wannan Allah shine wanda Allah ya girmama shi, ya mutunta shi. Kafin bayyana safa ya fi cika duniya da bayaninsa. Har malamai suke cewa duk annabawan da suka zo gabaninsa tunani suke, kowanne ina tunanin da ya fi duniya manzo Allah zai bayyana. Shi ko annabi ne wanda Allah ya ce shi ne cikamakin annabawa, da shi za a yi hatama, da shi za a rufe zuwan manzanci gaba ɗaya. Idan ya zo wani annabi ba za lura da biyu ba a Mustafa karmu failaki, ba za a kuma ganin wani annabi ba. Shi kaɗai ne annabin farko, annabin ƙarshe. Annabawa waɗanda suka rigaye shi, Allah ya ba da sample kan harshen Annabi Isa. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Wannan Annabi Isa ne fa yake gaya wa mutanensa, ni an manzan Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, na gazgata abin da yake gabani na daga at-taura. At-taura mutum ne ko littafi ne? Ba ai littafi ne ko littafin Annabi Musa. Ke musaddiqul lima bayna yadayya min at-taura. Manzala shi kuma wani littafi aka bashi? Ba Qur'ani ba? To da sai ya ce wa mubashiran bi Qur'anin ya ati min ba'di, ko in ne muku bishara da kuma Qur'anin da zai zo. A ba haka zaka ce ba, ta zaka yi wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Me fassara Ahmadu? Ahmadu shine wanda ya fi kowa yaban Allah. Muhammadu shine wanda Allah ya fi, wanda shi Allah yake yabo. To gabanin kafin zuwansa duniya ta cika da bayanin manzon Allah. Littattafan annabawa a cike ke Allah ya faɗa. Ya faɗa. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah. Wallahi kai ka ce mutane ba sa jin maganar Allah akan abin da ya shafi shugaba. Idan Allah mutane ina ba mu shawara yanzu, kalmar da na faɗa kenan. Yan uwa malamai, watan Ramadana ya zo, za a dinga tafsiri. To me ga wani zance daban, ka yi haƙuri, ka tsaya tsayin daka, ka samu dama ɗaliban da suke zama a gabanka su zama masu babban rabo cikin samun soyayyar manzon Allah. Kwarai, ka roƙi Allah ima haka. Wannan nusus na Alƙur'ani masu tsoro, masu ɗaukan hankali suna nan a ciki fa. Cikin ayoyin da za ka fassara wa mutane, kar fa ka manta akwai ayar da ta ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, sai kuma ikalla Annabi Muhammad.
Ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. A ciki ba akwai wannan ayar ba. Me za ka gaya wa mutane ka zo nan? A cikin ayoyin da za ka karanta akwai ayoyin da za ka zo ka fassara inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu. Amma ayat za ta ce da kai illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Wallahi wakilan sunan annabi ma sun ishe a cikin Qur'ani. Allah ne yake gaya maka, kuma yana gaya ma ne dan ka ji ka yi amfani da su, abin da za ka aikata din ya dace da abin da Allah yake faɗa. Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana ƙaunarsa. Yasa da ice a so shi ba ƙaramin magana ya faɗa ba. Ƙaramin magana ya faɗa ba. Sa ka ga yana rikitar da bayi, har ma wani ya ce wai shi inda aka ce ma so shi ne bai ga gurin ba. Kaji tafiya hankali. Haba mala, halara tana magana tana wani irin abubuwa haka da ya fi ƙarfin kamawa mai kamawa. To sai an gaban Allah ga abubuwa iri-iri, kuma sai an saurari ranar tashi. Amma tun anan ma ya ga ya ce wa anal hashir allazi yuhsharu nasu na qadami. Suna hashiru in ji annabi, dan kar a tafi ana ta jayayya, ya ce ni zan gaya muku ma'ana hashiru. Hashiru ni ne za a yi taron kiyama akan ni ne shugaban taro. Ba shi kenan ba, ni ne hashiru, sunansa hashiru, sunansa hashiru. A wannan sunan na hashiru, ko an baka takaddarka a hannun dama, ma'ana dan me kai kenan, ba dan aljanna kenan ba, to sai ka jira hashiru ya zo tukunna. Wallahi ba za ka shiga ba sai ka jira shi. Ko annabi ne kai ko mursali ne kai, sai ka jira hashiru ya zo tukunna. Saboda shine shugaban taro. Ya zo gurin da zai ce ati babal jannati fa astaftuhu, sai in buga ƙofa, fa yaqulu al khazinu man anta, sai ce Muhammadun, sai ce bika umirtu Allah abta li hadin qablaka. Sai to lokacin buɗe ta yayi. Dama dalilin da isa na yi tambaya ce aka in dai aka buga in yi tambayan cewa yi idan an ba sunanka na ji ba kan na buɗe. Baka ji yana sunansa ba, sai da na mi fitahul jannati. Wallahi tallahi ba mu iya buɗe aljannan ba shi ba. Shugaba a cikin ceton da zai a filin kiyama, yan aljannan ma sai ya cece su za su shiga. Don bai zo ba tukunna, kowa yana nan a tsaye yana jira, sai kowa ya jira. Wannan jiran duk irfanin ka sai ka yi shi wallahi, duk fahimtar ka da Allah sai ka yi wannan jiran. Sai ya zo tukunna an buɗe kuma sai kuma kowa ya shiga. Shi ma ya cece su kenan. An bai zo ba ba za a shiga ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Kuma sannan duk mutumin da ya mutu, in dai kaga ya zauna a kabari lafiya, to ya ci jarrabawa kan annabi. Kullum yana maimaita mana wannan domin shi za mu fara gamuwa. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce cewa za a yi da kai ma ilmuka bi hazar rajul, me ka sani game da wannan mutumin? Hadisi ingantacce yana nan. Me ka sani game da wannan mutumin? Manzo Allah ya ce in mumini ne, haka zaka je na cewa huwa Muhammadur Rasulullah, huwa Muhammadur Rasulullah, ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa tabana. Wannan ai shine Annabi Muhammadu, shine izo da bayyinatu da huda. Da ayar Allah da za ta nuna wahadaniyar Allah shi ya zo da ita. Duk shiryar duniya da lahira tana hannunsa. Ka gaya wa mala'iku haka.
Fa ajabna, da izo hakan sai muka an samar. Wa amanna, kuma muka yi imani da shi. Wata ba'ana, kuma muka yi tabinsa har muka mutu. Ya ce da kai nam salihan, to a huta lafiya, kuma yau ka ci jarrabawa, duk abin da kake nema ka samu. To kakka yadda ka kasa ba da wannan ansa ta hanyar a duniya baka damu da shugaba ba. Duk wanda bai damu da manzo Allah ba zai iya ba da wannan ansa ba. Wallahi a dinga masa salati, dinga yi masa salati, ka dinga yi masa salati, Allah zai dinga yi maka madadin wani haske a zuciyarka wanda za ka zama ka kaɗaita da shi, za kuma ka samu hasken annabi na hakika, yadda za ka san komai a duniya abun wasa ne, ba shi ne muradi ba, wannan annabin shi ne gaskiya. Allah ya ba mu sansa, ya ba mu imani da shi. Allah kakka ɗau hankalinmu ka miƙa zuwa kan ruɗanin duniya, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ka ba mu tsantsar soyayyar manzon Allah. Allah ka sa mu manta da dukkan bala'in duniya. Allah ka sa in mun shiga kabarinmu mu iya ba da ansar da ake nema a gare mu. Mu faɗi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma in an shiga aljannan ma fa sai ya shiga 'yan aljannan kuma ya bi su, ya ƙara wa wasu matsayi saboda hidimar da suka yi masa. Allah ƙara masa tsira da aminci, ya ƙara masa tsira da aminci. Mai ta yawan yi masa salati. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ku yi masa salati, ku yi masa salati, in ku yi masa salati za ku samu abin da kuke nema. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. To duba da yanayin lokaci, ina roƙon Ubangiji ya sa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Wa'yanda ba su je Madinatu sun yi gaisuwa ba, Allah ya sa su je, Allah ya sa su je. Ka je ka shiga babu salam, ka je muwajihatul hadi, haka shi wai faɗa ce muwajihatul hadi wa shammi arijahu. Wani sai ya dawo yana ta kuka wai bai shiga raula ba. Ai ba komai, in baka shiga ba kana da uzuri, amma babu salam a buɗe take. In ka je ka shiga za ka ga ƙofar gata nan nan, ina jin ka yana ganin ka. Warai wani ya tambayi shugaba a ruya, ya Rasulallah, masu zuwa ziyarar nan sun yawa, wai kana atafqahu salamahu, idan sun gaishe ka kana gane su saboda yawansu? Na'am, wa aruddu alaihim, in suka gaishe ni kowa san da i gaishe ni sannan nake an samar. To ka samu kai ma ka je ka shiga wannan guri kai gaisuwa, san annabi ya karo zuciyarka. Allah ya dami ta zuwa albarkacin manzan Allah. Allah ya kara masa tsira da aminci. To sai mu karanta Fatiha hadiya, mu ba da ita hadiya ga zatin manzan Allah. Kowa ya karanta Fatiha kafa ɗaya.
Na neman izini za ka raba abubuwan da za a raba.
Sannan kuma mu karanta ƙul huwallahu kafa uku ga mai wannan gidan Alhaji Musa UAC. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Mu karanta masa ƙul huwallahu kafa uku. Mu karanta ƙul huwallahu uku ga zuri'arsa baki ɗaya. Allah ya ninka musu albarka, Allah ya kula da gidansa, Allah ya raye gidansa, duka Allah ya musu albarka. Mu karanta ƙul huwallahu ga kawunan mu baki ɗaya, duka yadda muka haɗa wannan guri. Allah ya ƙara mana ƙauna annabi, Allah ya raba mu da wahalar duniya ta lahira. Allah kuma kakka ɗau zuciyarmu ka miƙa ta a hannun bayinka. Allah ka ɗau zuciyarmu ka ajiye ta a gaban manzon Allah, ka sa mana ita a halarar shugaba, mu tsaya a nan ba sai mun je ko ina ba. Mu karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. Mu karanta zumunallahu 12 ga ƙasanmu Najeriya da garinmu Kano, duka Allah ya kare mana su.
Mu karanta hasbunallahu 12 ga garuruwa waɗanda suke Najeriya nan da suke fama da wahalhalu da tashe-tashen hankula da kashe-kashe. Allah, Allah, muna roƙonka ka ɗauke musu, ka ba su sauƙi, ka ba su luɗufi. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka karɓo su, Allah ka dawo da su. Wayanda ba sa kwana a garuruwansu, Allah ka sa su koma garuruwansu cikin aminci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Duk taƙidin kafirai da suke shiryawa wajen cutar da addinin musulunci, Allah mai da sharrin su kawunan su. Wannan ƙwarzaba da jayayya da suke wa ƙasar Iran, suke so su ga bayanta, mu yi addu'a Ubangiji Allah ya hallakar da su, Allah ya ɗora ta a kansu. Wannan ƙasa Allah ya taimake ta, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta musu qul huwallahu kafa uku. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة يا سيدي محمد، إني أتوجه بك إلى ربك أن يقضي الله جميع حوائجنا. اللهم فشفيه فينا بجاهه عندك، اللهم فشفيه فينا بجاهه عندك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Malam Nasiru, cika da addu'a.
اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, sai 'yan uwa su ɗan.